Garin da ya fi kowanne gari tsala-tsalan kyawawan 'yan matan Fulani a Najeriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Garin Gembu da ke jihar Taraba shine garin da ya fi kowanne gari tsala-tsalan kyawawan matan Fulani a Najeriya da kuma kayan itaciya masu daɗi da sauran ni'imomi kala-kala. Gembu birni ne da ke a yankin duwatsun Mambila a jihar Taraba a Najeriya. Ita ce hedikwatar ƙaramar hukumar Sardauna, tsohuwar Mambila kenan, a jihar Taraba. Mutanen Mambila ko Mambila a Najeriya suna zaune ne a tudun Mambila. Kaɗan daga cikin 'yan cirani na Mambila sun tashi daga duwatsun Mambila zuwa filin Dom da ke gefen Kamaru na kan iyakar ƙasa da ƙasa da kuma wasu ƙananan ƙauyuka kamar Sabuwar Namba da ke kan arewa zuwa garuruwan Gashaka na Banyo. Mambila na zaune a matsakaita tsayin kusan mita 1348 da 4,423 feet kenan faɗinsu sama da matakin teku, yana daga cikin manyan biranen Najeriya a tarihi. An yi imani tun da daɗewa cewa mutanen farko na mazauna duwatsun Mambila su ne zuriyar kakannin Bantu, mutanen Bantu kenan, waɗanda suka zauna a Gembu zamanin bayan faɗaɗar Bantu a faɗin Afirka daga 4000 zuwa 300 zuwa 3500 kafin haihuwar Annabi Isa alaihi salam. Dalilin da zai sanya ku zuwa Mambila shine garin ya fi ko'ina matan Fulani kyawawa. Na biyu shine duwatsun Mambila yana jihar Taraba kuma shine wuri mafi sanyi a Najeriya baki da yawa. Akasarin yara da ke tasowa a yankin ba su taɓa ganin nau'o'in da ke bayar da sanyi a zahiri ba, sai dai a talabijin ko kuma littattafai. Ma'ana wannan yanki da duwatsunsu yana kamanceceniya da ƙasashen Turai wanda suke da ni'imomi kamar yankin Brazil. Gembu a ranar 4 ga watan Satumba shekarar 2021 kenan, 2021, yanayin sanyi ya kai maki 17 digiri, ma'ana 17 digiri Celsius kenan. Shi ma shafin da ke wallafa bayanai na intanet Wikipedia ya tabbatar da cewa ƙauyen Dorofi da ke kan tsaunin na Mambila shine yankin mafi sanyi a Najeriya. Da zarar ka fara haurawa kan tsaunin daga wani ƙauye da ake kira Mayo Selbe da ke ƙaramar hukumar Gashaka, za ka hangi tsauni mai tudun gaske lulluɓe da koren ciyayi da bishiyoyi da hazon ƙanƙara. Yana da hazon ƙanƙara a iya hangenka. Daga wannan ƙauye ne yanayi ke sauyawa daga zafi zuwa sanyi ko kuma sanyi zuwa ɗan karen sanyi. Kana isa kan tsaunin daga garin Maisamari har zuwa sauran ƙauyukan da suka yi iyaka da Jamhuriyar Kamaru, za ka iya iske kusan kowanne ya yi shigar maganin sanyi. Za ka ga mutane da manyan rigunan sanyi da ake kira kuntu da hulunan sanyi da takalma sau ciki domin Maganin sanyi, takalma sau ciki. Na uku shine saboda sanyi ya sa mutanen wurin ba sa amfani da firji ko AC ko fanka, domin duk wani nau'in kayan sha ko yaushe da sanyinsa. Na huɗu, kusan kowa a garin ya iya Fillanci, duk da cewa manyan yarukan da ƙabilu huɗu ne a yankin, wanda suka haɗa da Mambilawa, Fulani, Fanso da Aka. Na biyar shine hotel yana da araha a yankin, domin akwai ɗakin ₦1,500. Na shida shine garin yana da arzikin duwatsu diamond da blue sapphire. Kana suna da arzikin shanu, shi yasa nama yake da araha a yankin. Na bakwai shine suna da nau'in kayan itace da nau'in abinci daban-daban, har da waɗanda ba ka taɓa gani ba balle ka ci, wanda suka haɗa da fiya, ayaba, Chinese apple, mango, bulunji, dafi, dankalin Turawa, samaije da sauransu. Gwaiba kan tun a hanya za ka tsaya ka tsinka ka sha. Wannan shine garin Mambila. Na takwas shine ƙauyukan da suke da kyawawan mata a dutsen Mambila sun haɗa da Kakara, Leme, Yimaru, Mayo Danga da Dorofi, Guruje da Galadima. Na tara shine dutsen mafi ko ina yawan itacen zaitun a Najeriya. Suna da yawan dutsunan itatuwan zaitun. Na 10 shine babu sauro a garin. Na 11, manyan garuruwa da suke kan dutsen Mambila sun haɗa da Gembu, Nguroje, Mayo Danga da Dago Cedi da Mai Samari. Wannan shine yankin Mambila, gari mafi daraja a nahiyar Afirka. Garin da yake da daraja sosai, kuma mutane da dama, musamman manyan ƙasar nan, suna yawan zuwa garin domin su samu nasu filin ko su gina ko su samu wajen hutawa. Suna zuwa hutu akai-akai. Kar ku manta, idan kuka zo tashar AA Boka, ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa. Sai mun haɗu a Mambila.